Babu inda suka iya zuwa suka nuna cewa babu sunan Excellency a cikin voters register, babu shaida ko ƙwaya ɗaya. Hasali mu ne muka kawo rijistarsa ta ward ɗinsa da katin jam'iyyarsa da wacce aka kai wa INEC duka, kuma Rabi'u Suleiman Bichi ya faɗa ga sunansa a namba na kaza, ga namba katinsa, ga shi, duk wanda suke kotun sun gani. Saboda haka wannan duk hayaniya ce ta waɗanda suka ga sun faɗi, ba su da wani case. In ba tsoro ba, su bari a yi hukuncin mana. Ai yanzu an ɗaga ne domin a faɗi hukunci. Ina tabbatar maka da izinin Allah za su faɗa wannan shari'a, kuma ina tabbatar maka da izinin Allah duk wannan ɓata wa mutane da sa mutane da suke yi suna misleading ɗinsu, in Allah ya yarda za mu tabbatar maka sai kotun ta sa sun biya ramko mai yawa akan wannan abin da suke.
Amma Bashir Tudun Wazirci, ga raɗe-raɗi da ake ta yi a gari cewa tun bayan da kuka rufe gabatar da shaidunku daga dukkan ɓangarori, wai kun riga kun karaya, gwiwar ku ta yi sanyi, kun ga alamun cewa tabbas fa Gawuna zai zo shi ke da nasara, wai har ma kun tsayar da wasu al'amuran da kuke yi. Me za ka ce a kai?
To ai kamar kullum yadda nake faɗa, maganganu ne waɗanda suke na 'yan siyasa wanda ba su da tushe ballantana makama. Ina tabbatar maka su ne suka karaya, shi sa suke media trial, ma'ana suke ta faɗan maganganu kamar da gaske suna da wata nasara. Ina so in tabbatar maka cewa wannan shari'a da muka gama ta, wacce muke jiran hukunci, babu wata kotu, ina tabbatar maka, da za ta tabbatar musu da abin da suke nema. Dalili shine babu wani abu da suka iya zuwa gaban kotu suka tabbatar na abin da suke ƙorafi a kansa. Maganar da suke ta yamaɗiɗi a kanta na cewa babu sunan Excellency Abba a cikin rijista, ba a yi submitting sunansa cikin kwana 30 ba, ina so in sanar maka cewa wakilanku suna gaban kotu, mun tabbatar da wannan ta hannun shaidunsu. Ni ban san me yasa yawanci mutane suke damuwa da wannan propaganda tasu da suke ba. Kuma ma idan ma haka ne misali, ai kotuna sun riga sun faɗa, kamar yadda muke faɗa cewa kotu tribunal da normal kotu ba su da hurumi da za su sauraron abin da ya shafi wanda yake a issue na membership, ba su da hurumi. Hasali kwana-kwanan nan inda mutane suna dubawa a case ɗin da aka yi na APM da INEC, wanda gashi kotun ta rawaito, za ka gani ga case ɗin. Abin da kotu take faɗa shine qualification na zama ɗan takara ba shi da wata alaƙa ko ɗaya da maganar wai a kai ɗan takara sunansa ya kwana 30. Duk mai so ya je ya duba case ɗin APM versus INEC wanda aka rawaito 2023 ɗin nan, za ka same shi a volume 9, Nigerian Weekly Law Report, part 890. Kai tsaye kotun ta faɗa cewa babu abin da yake ya haɗa alaƙar maganar qualification na cewa mutum ya cancanta ya zama ɗan takara ko bai cancanta ya zama ba, wai dan ba a kai sunansa kwana 30 kamun zaɓe to INEC ba. Bara in sake baka misali, a Anambra wannan a dai wannan shekarar, a case ɗin da shi ma muka gabatar a gaban tribunal, wanda ya yi wa APC takara kwanansa ɗaya da shigowa APC ɗin ma. Ran da za a yi primaries election, a ranar ya shigo APC, da yana PDP, a ranar ya shigo APC, a ranar aka yi takara da shi, a ranar aka gama primary election aka ce ya ci. Wanda suka yi takara da shi bai yadda bai kai shi kotu, suka tafi har Supreme Court. Abinda Supreme Court ta faɗa a wannan case ɗin shine kai baka da, kai da ma kake ɗan jam'iyya, baka da hurumin da zaka shigo ka ce wane ba ɗan jam'iyya ba ne. Jam'iyya ce kaɗai take da hurumin da za ta zo ta ce wane ba ɗanta ba ne. Haka kuma suka faɗa a wannan case ɗin cewa babu alaƙa ko ɗaya ta wani qualification da yake da zai hana mutum ya tsaya takara dan ba a kai sunansa kwana 30 kamun a yi primary election ba.
Domin babu abin da ya hana jam'iyya ta yi updating, ta dinga shigar da sunayen 'yan takarkarinta, I mean 'yan jam'iyya da suka shigo cikinta. Wato abin da nake so mutane su gane shi ne, mu a namu case ɗin ma babu inda suka iya zuwa suka nuna cewa babu sunan Excellency a cikin voters register. Babu shaida ko ƙwaya ɗaya, babu. Ba wata rijista da suka kawo da aka buɗe a gaban kotu aka nuna cewa babu sunan Excellency, babu ita. Hasali mu ne muka kawo rijistarsa ta ward ɗinsa da katin jam'iyyarsa da wacce aka kai wa INEC duka, kuma Rabi'u Suleiman Bichi ya faɗa ga sunansa a namba na kaza, ga namba katinsa, ga shi, duk wanda suke kotun sun gani. Saboda haka wannan duk hayaniya ce ta waɗanda suka ga sun faɗi, ba su da wani case. In ba tsoro ba, su bari a yi hukuncin mana. Ai yanzu an ɗaga ne domin a faɗi hukunci. Ina tabbatar maka da izinin Allah za su faɗa wannan shari'a, kuma ina tabbatar maka da izinin Allah duk wannan ɓata wa mutane da sa mutane da suke yi suna misleading ɗinsu, in Allah ya yarda za mu tabbatar maka sai kotun ta sa sun biya ramko mai yawa akan wannan abin da suke.
Amma suna cewa wai akwai ƙuri'u na bogi da aka gano.
To waye ya gano ƙuri'un bogin? Ai duk idan ka zo kana magana a gaban kotu, dole wajibinka ne ka zo ka kawo shaida da zai tabbatar da cewa ga ƙuri'un bogin ne, ka kawo ta. Ai wakilinku yana kotun, a gabansa aka yi. Ba wata ƙuri'a ƙwaya ɗaya da aka kawo aka ce ba ta INEC ba ce, babu ita. Hasali duk abin da suka kawo nan da ya shafi ƙuri'a, an ba wa shi Rabiu Suleiman Bichi da wanda suke cewa expert witness ne, an ba su duk, sun tabbatar da cewa akwai sa hannu, akwai stampi da ranar da aka yi zaɓe na INEC. Duk wannan a gaban kotu ba.
Amma barista, ya matsayin BVAS da aka ce an kawo?
To BVAS waye ya kawo ta? Ma shi ma ka ɗauki wannan ɗin. BVAS ɗin. BVAS da kotun ta ce a kawo, BVAS ce guda 21 aka kawo, ma'ana ta polling unit guda 21 ce. Kuma tun da aka kawo wannan BVAS ɗin aka ajiye, babu wanda ya yi magana a kanta, ba wanda ya buɗe ta a gaban kotu. Shi a shari'a ta zaɓe musamman, idan kana da matsala musamman da BVAS ɗin, ai sai ka zo ka buɗe, kai demonstrating, ka nuna wa kotu ta gani. Idan baka yi wannan ba, sunan abin ka ɗauko takarda kawai ka ajiye, ka yi dumping document. Duk wani lauyan da yake ciki yake harkar shari'ar da ta shafi zaɓe zai faɗa maka haka. Ina so in tabbatar maka, wallahi ina so in tabbatar maka, yawanci ina ƙoƙarin kaucewa ne saboda bai kamata an ɗaga za a yi hukunci mu ta magana akan shari'a ba. Ya kamata mu jira kamun kada mai preempting abin da kotu za ta yi. Amma yanayin yadda mutanen nan suke ta propaganda ya yi necessitating in kun tambaye me yasa muke gaya muku, don mutane su gane cewa propaganda ce. Yanzu misali, ai zaman da muka yi jiya, kotu cewa ta yi ta yi reserving judgment. Babu inda aka ce an ɗaga ranar Litinin ko ranar Talata ko ranar kaza da za a yi judgment. Amma yanzu abin da nake gani a social media, sun sa wai ranar Litinin 28 za a yi judgment. Ban san wannan ba, baya cikin record ɗin ba, abin da aka yi ba kenan. Haka in za ka tuna suka dinga faɗa ba za a rantsar da Abba ba, ba aka suka dinga faɗa saura kwana 3 a ƙwace zaɓe, saura kaza. Duk ya zo, in lokaci ya zo ya wuce, sai ka ga cewa abin da suke faɗa shiftin gizo ne. Kuma ina tabbatar maka wannan duk ƙorafa maganar da suke yi shiftin gizo ne. Da izinin Allah lokaci zai nuna, za mu tabbatar muku da cewa wannan soki burutsun nasu ya zo ƙarshe, domin ina tabbatar maka rashin nasara ce ta sa suke ta wannan maganganu. Bara in ƙara gaya maka cewa shi fa harkar da ta shafi zaɓe abu ce da take buƙatar sai ka samu concrete and reliable witnesses, ma'ana sai ka sami shaidu waɗanda za su tsaya a gaban kotu su tabbatar da duk wani yunƙuri da ƙorafi da kake. A wannan case ɗin fa.
Ƙorafinsu guda uku suka yi. Na farko sun ce wai Abba bai is not a excellency, sorry, was not qualified wai ya contested saboda wai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Ni kullum ina mamaki, ina dariya idan wani zai zo ya yi wannan magana, wai ya ce Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan magana ce wacce ma bai kamata masu hankali su yi ta ko su saurare ta ba. Kuma a gaban kotun nan mun tabbatar da dukkanin shaidu da takardun katinsa kamar yadda na faɗa a baya. Don haka magana ce wacce ba za ta tsaya ba, ba za ta kuma shi ne suke ta putting pressure a kai. Sun manta kwana-kwanan nan case ɗin AA Zaura da suka yi a gaban kotu, sun yi irin wannan magana. Kotun ta gaya musu cewa wannan maganar ba mata da hurumin da za ta yi magana a kai. Sun manta ko a case ɗin Taraunin nan da aka yi abin da aka yi, sun yi raising irin wannan issue ɗin, kuma kotun ta faɗa musu cewa maganar da ta shafi waye memba ko kuma sunan wani ba a kai shi INEC ba, magana ce wacce take pre-election matter, babu wannan kotun ba ta da hurumi da shi. Hasali kamar yadda na faɗa, wannan case ɗin clearly ya yi resolving issue. So in ka lura, duk gaba ɗaya inda suka tara ƙarfin nasu, abu ne wanda a shari'ance duk lauya ya san ba shi da wani hurumi, ba shi da ƙarfi. Idan ka ɗauki ragoyin issue ɗin da ya shafi non-compliance, maganar overvoting da suka yi, shaida 32 fa gaba ɗaya suka kirawo. Shaida 32n nan, in ma za ka ɗauki wasu scenario, shaida 35 ɗin nan da biyu da suka kirawo, sorry, kowace polling unit, tunda agent ne, ka ce kowane polling unit ai maximum abin da ake mata rajista mutum 500. To ka ɗauki 500 sau 32 zai baka 16,000. Margin of lead ɗin da yake tsakaninsu da Abba ƙuri'a ce 100,000 da kusan 30. Saboda haka ko da ka cire waɗannan, ba za ka iya ma 'yan kan ma baka iya cire su ba. Ballantana kuma ai sai in ka iya yi ƙoƙari ka cire margin of lead ɗin ya zama ya haura, sannan ne ake maganar ko a zo a inconclusive ko a zo a yi. So ba su da case ko ɗaya. Allah na rantse maka da Allah, ba su da wani case. Kawai maganganu ne ya rage musu. Kamar yadda kullum nake faɗa, wannan case ɗin nasu da kake kallo shifting gizo ne, academic exercise ne, wana wasa ƙwaƙwalwa. Kuma ina tabbatar maka mutane su kwantar da hankalinsu, mu saka ƙarfin gwiwa akan cewa waɗannan alƙalai za su yi abin da ya kamata, domin masu integrity ne, kuma sun nuna masu integrity ne su. Za su yi abin da ya kamata, za su duba. Ba wanda zai zo Kano kawai ya yi abin da yake so ya ƙwace wa mutanen Kano mandate ɗinsu. Da izinin Allah za a kori wannan shari'a.